Wadda ba ta da ciki kenan. Wadda take da ciki kuma, in yau mijinki ya mutu kuma kina da ciki yau, to sai aka ce walwalidatu yurdi'na auladahunna, a'a, wa ulatul ahmali.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
To wa ulatul ahmali, mata masu ciki kuma, ajaluhunna, ajalin iddarsu ko takabarsu, ni Qur'ani ya ce? Ayyaba ana hamlahunna, sai sun aje wannan cikin, shine sai da suka haihu. Da haka idan yau ɗin nan ciki ya shiga, washe gari ya mutu, saboda haka in mai gidan nan ya mutu, sai kin share wata 9 nan kin haihu tukunna. To shikenan, yanzu nan mutum ya mutu, ya mutu kenan, an ɗauko ruwa ana wanke shi, an kira ana an to sayan likafani kan a dawo, sai aka ce to ai mata haihu, to ta gama idda, ta gama idda, magana ta kare. A wurin ma a makabarta in an gama addu'a aka ce Allah ya ji kanshi, in akwai mai suna ana iya daura auren, in bai gudun surutu. Sha ga to wannan shi ya kashe shi kawai.
Wato ana iya samun matsala tun daga makabarta ba.
Kwarai kuwa, sha ga shi ya kashe shi wannan, ko shakka babu. Eh, to saboda haka ga Allah an gama kawai, ta gama idan nan. Shine ayyabana hamlahunna. Saboda haka ga wadda ba ta al'ada ko ba ta da ciki, ko karamar yarinya ce bata fara al'ada ba, ko ta tsufa ta gama al'ada, ko tana da rashin lahiyar rashin al'ada, to ka'ida su arba'ata ashhurin wa ashran. Ko macen da ba ta al'ada in tana goyo, duk suna ciki su wannan. Ni Allah ya ce arba'ata ashhurin wa ashran, wata 4 da kwana 10 shine sun gama takabarsu. Ina fata an fahimta. Ta yaya, akwai wata tambaya?
Sai wata tambaya. Wannan mai tambayar ya ce, malam, idan ɗa yana yi ma mahaifinsa wahala amma mahaifin baya gode mashi, yaya matsayin abin yake?
To in ma yablughanna
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Ina da tambaya. Idan uwa tana ba yaron ta nono kuma yaron ya riƙa cizon ta, me ya kamata uwar ta yi? A ta hana nonon dai. To kada ka mancewa kai ne wanda ake ba nonon nan kana cizo, ko mancewa kai ko ba yi ba? Eh? Kai ne da za a kawo ma abinci kai halbe halbe ka halbar da shi ya zube, an wasa baka. Kai ne fa kake kuka babu dalili sai iya shege. Wai ko ba shi bane wai? To yanzu dai iyayenka in ba a cin riba da kai, ka mai da tayi ma mana, ka mai da kuɗi. Ko riba ta gagara, ka mai da kuɗi. Yanzu wani in tabbatar maka yanzu shi gidansu sai dai in an tashi lissafi a riƙa wane ki bi ma wane, daga nan sai wane, shine kai amfanin shi. Amma a gwada wani abu da yayi gidan babu, sai dai da lissafi a ce wane shi ke biyo wane, akwai mace tsakaninsu. Daidai da ragon da aka kashe bai mai da ragon ba, balle a ci riba. Shi cikon lissafi ne kawai. Ya kamata in aka leƙa akwatin tsohonka a ga ɗinkunanka wanda kai don Allah a gansu ga sunan kamanci an yi maka sadda kuma duk duniya ba mai son ka in ba iyayen nan ba. Ko ka ga wani yana ma haka yana ma wasa da kai, darajar uban ne da uwai, saboda baka da wani amfani a lokacin. Albarkaci in aka zo gidanka ma yaro in an tada uban shi an yi wasa da yaro sai a bashi hada barka da sallah. Amma in ba uban ba kai ina baban ku ki tallaka ka koma ka je ka ce, amma in gaban wanda sai a riƙa a'a wannan Jamilu kenan ko bari a baka barka da sallah. Ai dalilin uban ne ai.
To su ke son ƙasar da duk duniya ba ka yi ma kowa amfani, amma su suna son ka a lokacin. Haka akwatin tsohuwar kama a diba ƙwallon nan a ga irin ɗinke-ɗinken da kai mata. Amma ka gaze mu uwarka sutura, sai ɗan siyasa ya hito kamfe ɗin siyasa ya yo a tamfa da hoton lema ko abun nan ni sunanta ko tsintsiya ya sa uwarka tarata ya ga ƙato bisa bayanta ya zaro ido, ka ji kunya. Ai in sama ake tsalle a cizgo, je ka cizgo ma uwarka, ramawa kai, ita ma ta yi maka ai. Shine Allah ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, idan girma ya ishe ma ɗaya daga cikinsu shine aukilahuma, ko kuma su duka girma ya tadda su, girma ya tadda uwayen, sai aka ce indaka. Wannan indaka a ma'ana ce ba wai lallai sai suna wurinka kuna wuri ɗaya ba. Yawa kana da rai suna da rai shine ma'ana indaka. Ba mamaki kana Katsina su kuma iyayen suna masussuka. Kaga indaka ɗin nan ba wai lallai sai suna nan wurinka ba. To fala ta kullahuma uffin, kakka yadda ka faɗi masu wata kalma duk kankanta ta uffin. An nemo kalma ne karama wadda a larabci ba mai kankanta ta, ita ce uff ta aibu. Uff shine karamar kalma wadda ba kamata a kankanta a larabci, shine uff. To shine aka ce daidai da uff shine kalma ta aibu ta Allah wadda kaka ce masu. Wala tanharhuma, kuma kada kai musu tsawa ka ce wai ku baba dan Allah duk abin da za a yi zai kure na ma mutum, shine tanharhuma din, kakkai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya masu magana ta mutuntawa. Lokaci ne wannan abun gare shi, wani ya girma ba uwai ba uban, ga arziki Allah ya mashi sai dai katti su ci. Kai kuma Allah ya raya ka ga uwa ko uba, Allah ya baka abin zuwa aljanna sai in ka kiya. Wallahi kakka yadda tsohon ku ya kuka saboda kai. Amma ka ga gurza gurzan katti cikin gida, amma ga ubansu na wahala. A je taron suna ko ɗaurin aure a ga tsohon ka riga shi kamar an kwato ta bakin sanuwa. Ko boyin ɗin miliyan nawa ka zo da shi ka ji kunya, kai maciyaci ne. Gara kai ka zo da tsumman shi ya zo da suturai. Saboda idan Abuja ka je kai gidan miliyan 100, duk da aka ce ma shege nan zaka zo wakili gidan ubanka ko hegi ne shi zaka gwada, kuɗin ba su amfani ran nan. Saboda in aka yi ma gorin uba amma na ƙarshe wanda ba kamar shi. Saboda idan mota aka yi ma gorin ta inda kuɗi sai ka sawo, in gida ne sai ka sawo, in sutura ce sai ka sawo. Amma daga ran da aka ce ma baka da uba, ni za ka yi ka sawo shi? Babu. Saboda haka ashe uban shi ne sutura ka, ba wai katuwar rigar banza ba. Da shi ake ado. Ƙwarai kuwa. Saboda haka wajibi ne mumine ubanka ya murna haihuwarka da yayi. Idan taruwa za ku yi tsohon nan ku hutar da shi, ku hutar da shi. Akwai kuma tsoho wanda ba mamaki za ku taru ku nome gonai ma, shi kuma ya saba da exercise ya motsa jiki, to ya riƙa zuwa gone ko dashe ne ya riƙa yi ko nome ciyawa ko wani abu ya riƙa yi, amma ba dan tilas ba. Ku tashi tsaye, in ma kai kana da wata sana'a da ka wuce ka je ka duka, to ka zo ka ba da kuɗin noma a nome. Kakka damu da surutu, ka san tsayi iri-iri ne, akwai mai godiya, akwai kuma dattijan da sai kayi wahala, kayi wahala ya riƙa kai kai ni dai na samu jarabta ban samu dace yaya ba. Yanzu wani tsoho da na ji labari wajen doro an ce 'ya'yan shi kullum ga abin da suke mashi. Ko kuma kai kana gindin tsohon kana ta wahala ya ta yabon wani da ke Lagos, wani dan iskan dan ya ce Allahu akbar, yanzu Tanimu ana Lagos, Allah bai maido shi lafiya. Kai kuma ga ka gindin shi kana ta mai wahala, shi kuma wancan shegen bai komi, kai kuma ba shi da kai, sai wancan yake yabo ina kai Tanimu. To ba ruwanka kakkace ai wani bai yi ba ni ma ban yi, kai aljanna ka sani. Saboda haka duk wanda ya kawo maku wani addini na rena uwaye, wallahi ba addinin musulunci ba ne. Ku riƙe tsohinku, ba ruwanka da tsohon ka ko bai gane Qur'ani ba, kila dattijan ku ɗariƙa ya tashi yana yi.
Daidai zaurin kuma hoton Shehu ya balle ya faɗo, ya ce kai zo ka mai da wani Ibrahim Kaulaha nan, na ga ya faɗo. Eh, rataya shi ka mai da mai, in ya bada baya kai ma shehin da kuwa. Ka nuna cikin zuciyarka dai baka son abun. Rataya mai da mai ce kawo mama a taiwanki, na ga kayan nan kamar sun yi datti. Kakkai da kare da tsohon kawai dan bambancin aƙida. A'a, mutunta shi da ratta shi, Allah ne ya aza wannan nauyin. Ina fata an fahimta. To yaya, ko ta tambaya?
Sai wani mai tambaya. Wannan malam zan dan a bakin shi in yi mai bayani kamar da yawuna, amma ba ni na aiwatar da abun ba. Ya ce malam, ni ne na yi bokanci a da kuma.
In ji shi kenan ko?
In ji shi ba. Ya ce kuma sai na tuba na bari, amma mutane na kira na boka. Ya ce kuma ya yi su bari sun ƙi bari. Yaya?
To na farko, kamar yadda aka ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulai
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Saboda haka dama su mutane in yayin da suka yahe ma, to baka zuwa aljanna. Yanzu in ka samu jarabta ka sace akuya, duk imanin da zaka yi duniya bayan abin ya wuce, wallahi ba mai yadda in dai garin ku ne. Wallahi sai ka ji ana wane mai kyalla, in kyalla ce, ko ba a faɗi gaban ka ba, har ƴaƴanka wata ran sai an yi wannan tashin magana. Eh, a ce ai malam mai kyalla kenan. Ka mance Annabi Musa da aka samu jarabta ya yi kisan kai sai ya tsere, duk da wanda ya kashe ba mumini ba ne, amma Fir'auna cewa a nemo shi zai kashe Musa, sai Musa ya tsere kwan. Ha, ya zo dawowa, bisa hanyar dawowar shi sai aka bashi annabci, shi annabi ne. Sai ya taho zuwa wajen Fir'auna, kuma annabcin sai aka ce je ka wurin Fir'auna ka ce mai kai annabi ne, ka ce ya daina kafurci ya dawo musulunci. Kuma Fir'auna shi ke nema ne ya kashe shi. Ka je wani aiki babba. To yana tahowa, to dama ya taɓa kisan kai, neman shi ake. Yana isowa sai tashin tashina ta zo. Da ya zo ya gaya mashi, ya ce ka ji tsoron Allah. Sai ya haka ya leƙa ya ce a'a. Ya ce to wai alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin? Ya ce wai kai ba kai ne muka rene ka nan cikin mu ba, ka zanna nan cikin mu tsawon shekaru, wai ko ba Musa ba ne nake gani wai? Ya ce wa fa'alta fa la takallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka aikata aika aikan nan taka, kai kisan kai ka tsere, wai ko ba kai ne kai kisan nan ba ne, wai ba Musa ba ne nake gani nan? Kala sai ya ce fa'altu ha izan wa ana ya ce ni ne, ya ce ni ne mai kisan kan nan, amma wannan magana ta wuce. Fafarartu minkum lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku na guje maku, amma fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani min al-mursalin. Yace yanzu Allah ya bani hukunci, ni manzo ne, maganar wannan kisa ya wuce, tuni Allah ya yi man, ka ji tsoron Allah nace. Saboda haka an salahinka ko wata rana ta kuke maka, ka yi kila wani abu, magana ta taso, aka ce wai kai yanzu da ka zo kana ce a ji tsoron Allah, ba kai ka saci agwagwa ba, ka ce ni ne na sai da ta 300, na tuba, wannan ya wuce. Ji tsoron Allah, yanzu Qur'ani da ka bi. Kaka ce ba kai ba ne, ka ce ni ne fa 300 na sai da ta yi. Yawwa, saboda haka mumini shi duk abin da ya bai ƙarya, kai tsaye zai faɗi magana kawai. Kaga cewa ya ƙala fa'altuha, ya ce ni ne na yi wannan kisan, ni na yi shi. Ya ce amma wa ana minar dalil, sannan yana cikin batattu, yanzu ban cikin su. Ya ce fa farartu minkum, sai na guje muku, lamma khiftukum, ya ce lokacin da ni tsoron kan, lamma ɗin nan tana nuna lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, saboda haka yanzu ba tsoron kenan, babu shi. Ya ce lokacin da na ji tsoron ku, kaga yanzu babu. Ya ce fa wahaba li rabbi hukuman, sai Allah ya bani hukunci, waje alani minal mursalin, ya sa ni cikin ma'aika. Ya ce idan ni na yi kisa, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya ana abatta bani Isra'il, da kake min gorin na yi kisa, kai ma ga yanzu ka daddaure bani Isra'ila, ga yaman lahin da suka yi ma ya mai da ta yi ta yaya. Saboda haka duk abin da kai in ka tuba Allah zai yahe ma, amma ba ka jiran mutane ka ji su sun yahe ko ba su yahe ba. Na
Sai wani mai tambayar. Wannan mai tambayar ya ce shi malam, dangane da ta da iƙama da tahiya ya yake da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To bayanin iqama ina ga muna ta maimaita shi.
Shi iqama, ina jawo hankalin mutane, ita tana cikin kiran sallah, ba cikin sallah take ba, na gaya muku. Kuma kiran sallah Allah ya yi mana bayanin sai ce wa idza nadaytumu ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wai kuma dai mu fasara iqaman nan tunda dai an dame mu. To yanzu a ma wannan dole jana ne ko janka ne? Jana ne ko naka? To ba a yi mata murya, ba a yi mata murya ita. Ba a yi mata murya guda guda. Na farko, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ina ko mun fasara ba, kowa ya sani. Allah mai girma, Allah mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu wani abin bauta sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, ina shaidawa lalle Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne. Hayya ala salati, ku taho wurin sallah. Hayya ala falahi, ku taho wurin babban rabo, shine sallah. Qad qamati salatu, sallah kan ta riga ta tsaya tun daga liman har ya zo ya tsaya. Iqama ba ta sai liman ya zo ga ya tsaye. Allahu akbar, Allahu akbar. To wasu sai suke zaton wai iqaman nan cikin sallah take. Kullum ina gaya muku, iqama ba ta cikin sallah kwata kwata, layin su ɗaya da kiran sallah. Dalilin da yasa nake so ku gane ba ta cikin sallah, shin a ƙa'idar sallah ina ake kallo? Alƙibla ake kallo wajen ɗakin Ka'aba. A cikin sallah ana magana? A cikin sallah ana kallon yamma? To kada ku mance, bayan an gama ta da iƙama sai an kai ƙarshe, shi liman ɗin sai ya waiwayo ya haka ya ce to mai hansar ya kashe, a gyara sahu, a haɗa kafaɗa. An gama ta da ta, a kashe waya. Tambaya shi ne, tsakani da Allah, in cikin sallah ne sadda aka fara Fatiha an ja aya ɗaya, ana waiwayowa a ce a haɗa kafaɗa? Ana kallon yamma? Kuma yanzu idan ka iso ka da liman ya miƙe ya fara karatun Fatiha, za ka yi iƙamai? Bayan an tashi za ka tashi ka maimaita? In ka tada an yi raka'a guda fa, in ka tashi za ka mai da raka'a ɗaya ne da iƙama? Duk girman liman bai yin ta. Ko yana yi? A taron sallah duka akwai wanda ya kai girman liman? To shi wani limamin bai yin ta. Duk yawan masallacin da mutum ɗaya ke yi. Eh, duk wanda zai zo daga baya bayyanta da ka zo ka da an yi raka'a ɗaya ko biyu, ko ka da ana karatun Fatiha, ba ka maida ta. Saboda haka ita iqama fa kiran sallah ne, bambancin ta ana jawo hankalin mutane da cewa to liman ya iso, dan ma an ce qad qamatis sala, sallah fa ta riga ta tsaya tun daga liman. Saboda haka kamar ana cewa kowa fa sauri za a fara sallah. Saboda haka ko kai da Hausa ko kai da Hillanci, sai aka yi ta Larabci muka ji ta yi, sai ta yi. Saboda haka ka gane ita iqama ba cikin sallah take ba, aje ta ake gehe guda sai a yi sallah. Ba a taɓa yin sallah da ita ba tun da muke duniya, ban taɓa ganin wanda ya sallah cikin ta ba, ko Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko Kala Ƙato ko Tatsine, a sa ta cikin sallah ban taɓa gani ba. Kuma kowa kunan ba wanda ya taɓa gani, in akwai kuma ya gaya min. Ban taɓa gani ba a ce dai cikin sallah kowa sai an gama ta sannan a fara sallah. Na? To ai tana daga cikin kiran sallah, in kai ta baka da nabi. Wa idza nadaytum ila salati takazuwa huzu an wala iba zalika bi annahum qaumun mi ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati. Saboda haka layin kiran sallah ne. Da haka ba cikin sallah take ba. Kada ma mutum gobe ya ce ba to yanzu tun da kace sai Qur'ani, yanzu na iqama cikin sallah ba mu ganta ba. Dama ba a sa ta cikin sallah, gehe ake aje ta, falmara ce, sai bayan an gama addu'a dan yafa. Wannan kuma kai ka jiyo. To yaya?
Sai wani mai tambaya. Wannan mai tambaya ya ce, malam, idan mutum yana da mata sai ya buƙaci yana son ya yi tsari kamar ƙauye kenan, sai iyayensa suka ce to mu ma ba mu bi na kai, to yaya matsayinsa yake?
To na farko, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana yadda ake zama tare da iyali, ya ce wa ƙarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To tsari akwai na gargajiya, akwai na musulunci. Tsarin gargajiya shine kulle wadda za a ce hitan mace uku ce. Ce na farko ta hita daga cikin cikin uwarta, na biyu ta hita daga gidan ubanta ta ta ɗakin miji, wai na uku daga ɗakin miji ta ta kabari. In ka ce ina aya, babu, amma akwai bayani dogo mara amfani na banza. Saboda haka ayar zumunci rubuce take cikin Ƙur'ani kamar yadda ta sallah take. Fa hal asitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Zumunci rubuce yake cikin Ƙur'ani. Saboda haka tana da dangin uwa, tana da dangin uba, kamar yadda kai ma kake da su. Daidai ne in wata hidima ta tashi ta je ta yi, in wata rashin lafiya ta kama ta zuwa asibiti a je asibiti, in wata darura ta kama ta hita a hita. Amma kulle na rif ba shi.
Gaskiya ne.
Babu shi kwata-kwata.
Ba ɗaki ko kaɗan.
Babu. Saboda haka daidai ne mace in wani abu ya kama na zumunci, ni Allah ya hana tabarrujar jahiliyyati ula, hita irin ta jahiliyyar farko, a ce ina mata ka kace to ɗazu dai na ganta bakin inji, yanzu ko ina tai, ina ga kila iban ruwa ta tai hala. Wannan shine babu a musulunci, Allah bai yarda ba. A'a, mace ta zama a biyar ɗakin ta shine ma'anar wa qarna, ai daga qarin ne, wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasaha qarinan. Ina fata an fahimta. Wa qayyabna lahum ni qurana'a, ai daga qarinun ne. Bu'dal mashriqaini fa bisal qarin. Saboda haka ita macen ta zama a biyar ɗakin ta, ya zama duk inda za ta je sai da dalili, sai kuma ta tambayi miji, miji ya ba ta dama. Ina fata an fahimta. Ba zai yiwu a ce mace ta tai gona, ta tai rahi, ta tai inda take so kawai kamar namiji ba, babu. Amma idan wani abu ya kama na uzurin rayuwa kuma za ta yi ta je ta yi shi. Ina fata an gane. Saboda haka idan kuma wani ya zo ya kafa sharaɗi, kamar iyayen ne suka hana, iyayen shi ne ko iyayenta a cikin takardar da ka karanta?
Iyayen shi.
Iyayen shi shikenan. To ai shine wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuṭihuma din. Wannan ba haƙƙin uwayenka ba ne, haƙƙi ne na Allah. Shi baba abin da yake da haƙƙin wurin shi, kai mai sutura, kai mai noma, ka taimake shi da abin da zai ci ya sha, in yana son goro ka sawo ka goga mai. Ina fata an fahimta. Kas na'am. Wannan wata tambaya ce daban ko? To bari in mun kai wannan ƙarshe, kai ma sai ka yi taka. Yawa, ka a ce duk cikin wannan ne, shi wannan ɗin kai ya ce mun mai ƙari, dan muna son mu yi adalci, duk abin da ka rubuta shi za mu karanta maka. Kuma duk tambayar da kai in ba aya kaka yadda. Wallahi da ka ji na fara misali ina azanci ina dabara, daga yatsa ce malam ban ji fa aya ba gaskiya. Duk tambayar da ban kawo aya ba kaka yadda. Na'am. Madalla, sai kaga sai mu wuce wannan mu tafi ga maganan. Akwai maganar tahiya da yayi, akwai kuma maganar salatin annabi. Saboda haka kaga mun ansa wacce, yanzu sai mu tai wajen maganar tahiya. To ita tahiya ta sha bamban da iqama. Iqama ba a hada ta da sallah, dama gehe take. To amma tahiya cikin sallah suke saƙa ta. An kalli gabas, an zanna tsakiya, sai ma an yi raka'a biyu, sauran biyu sai a zanna a yi tahiya. Babu ita kwata-kwata, sai a ɗaga yatsa a billira a haka a ce wai shedan ake ba tsoro. Shedan fa wai da yatsa za ka yi ma shedan haka, wai shi kake ba tsoro. Shi da shi ya haɗa Iraki duk yaƙe-yaƙen nan, ga bama baman nan, ga gurnet yake ratsawa ciki, sai yatsan ka kai ja'iri.
Wai shi zai mai kashe.
Eh, wanda shedan hakan nan da ake yi. Kuma kai fa ganawa kake da Allah. Yanzu da Allah na zo gaida ubanka na riƙe mai haka. Ina tsira mai yatsa, za mu daidaita da kai?
To kai kuma ka zo ganawa da Allah sallah, sai ka riƙa tsira yatsa ka kada shi kake haka. Saboda haka babu wannan. Saboda haka tahiyya da aka saka cikin sallah, Qur'ani zaka karanta, ga addu'o'in nan birjit cikin Alqur'ani, don Allah ya faɗi abin da za a karanta cikin sallah. Inda cikin sallah ne, utlu ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Aka ce to karanta abin da aka yi maka wahayi na littafi, ka tsaye da sallah. Utulu, karanta mi ma uhiya ilayka, abin da aka yi maka wahayi min alkitabi, na littafi. In ka karanta shi, wa aqimis sala, sai ka tsaye da sallah. Saboda haka Qur'ani ake karantawa a tsaye da sallah. To wace sura ake karantawa? Faqra'u ma tayassara min.
اقرأوا ما تيسر من القرآن.
Aka ce ku karanta abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani. To kan mutum ya ce to ha, to ai ban ji sallah ba. Faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salat.
فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Kaji, ku karanta abin da ya sauƙaƙa minhu daga Alƙur'ani, wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah. To ashe Qur'ani ake karantawa a yi sallah. Saboda haka mumini, sallar ka ba tahiyya. Tahiyyar ma iri biyu ce, akwai ta nan Afirka, akwai kuma ta Saudiya. Wannan wanda kake yi na Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu nujibru na ma manje ta ai aw tai yawa attahiyatu lillahi ce ko azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. Ka san asalinta an ce wai sadda annabi ya je sama zai anso sallah. A labarin ƙarya ba shi a Qur'ani. Wai da ya kusa tahiya ya isa fada Allah, sai mala'ikun da ke kewaye da al'arshi suka ce to ga Muhammadu nan tahi, bari mu ga in ya zo wurin Allah ya zai ce. Shi dai Allah ya wuce a ce sannu, ya kuma wuce a ce salamu alaikum, ya wuce a ce barkan ku da niyya, ko barka da wuni. Sai aka ce to bari mu ga ya zai ce. Wai yana isa sai ya riƙa attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi. To ka saurara don Allah ka ji, ina so ka san mene ne kalmar tahiyya din. Har magaya mana tahiyya din, tunda an ce attahiyatu lillahi wa idza huyitum bi tahiyya.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ku Allah ya ba dama ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin, ku gaisa, ku gaida junanku da wannan kalma ta tahiyya. Wa idza ja'uka hayyauka.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله.
To menene ma'ana attahiyatu? Kalmar tahiyya din, in ka ce attahiyatu lillahi, ka ce Allah ina kwana, an kwana lafiya. Duk sanda ka ce attahiyatu lillahi, to ka ce Allah an kwana lahiya. La ilaha illallah, ka bangaro ta. A canza shawara. Dan kalmar tahiyya Allah ya ce ku yi ta, wa tahiyyatuhum fiha.
وتحيتهم فيها سلام.
Kaji, sai aka ce gaisuwar yan aljanna shine salam, shine wa iza huyitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata irin gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ku mai da wadda tahita aurduwa, ko kuma ku mai da daidai wadda aka yi muku. Kace ina kwana, kace malam ina kwana. Dalili, saboda ku an yi ku cikin wahala, shi yasa za ku iya tambayar junan ku ina gajiya, ya aiki. Laqad khalaqnal insana fi kabad.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Allah ya ce mun halicci mutum fi kabadin, cikin wahala. Saboda ko kai ke da kuɗin duniya, lumfashi ba a yi ma, kai ke yi. Abinci kai ke ci dole. In ka tashi juye shi bayan ka ci ya lalace. In ka za ka kira masinja ne ka ce da Allah a ɗan yi min ba. To bacci ba wake maka? Tashi da wanki ido, wanka da kaga ana ma wanka ana aza kafo, kuɗi ne.
Allah raunan na gatan da.
To ashe kaga kai dan wahala ne, Allah ya kira ka dan wahala tun da ka zo duniya, sai kayi numfashi, sai kayi motsi. Sannan akwai wani aiki na musamman mai zaman kanshi wanda ake yi ƙarfe 13 na dare. Yi ma ake aikin da ake yi ƙarfe 13 na dare. Kuma aikin nan kayi so ka yi shi sosai, kai gumi kai komi, aiki ne na wahala.
Shi yasa aka ce an yi mutum cikin wahala. To shi yasa an yadda kai in ka ga mutum kawai ka ce mai ina gajiya, an kwana lafiya. To amma Allah ka zo ka ce mai ina gajiya? Walaqad khalaqnal insana fi sittati ayyamin wa ma
ولقد خلقنا الإنسان في ستة
fi sittati wa khalaqna as-samawati wal arda.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ce mun yi sammai da ƙasa da abun da ke tsakani cikin kwana 6, kuma ma masana min lugubin, gajiya bata shafe mu ba, balle ka ce an kwana lafiya. Saboda haka wannan labari ba shi, ƙar da ƙamzon kurege ne. Eh, a bai ci ba shi, ƙar da ƙamzon kurege, kuregen bai ci ba. Ai ɓera ne ya ce ba shi labari, ya ce kai na ji ƙamzo da zaƙi. Aka ce ina ka ci shi? Ya ce wallahi ɓera ya ce ya gaya mani. Ta yaya sai salatin annabi kuma ko? To salatin annabi wajibi ne ga duk mai imani. Allah ya kira mu ya ce inna Allah wa mala'ikata.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Ya unnida.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To wajibi ne salatin annabi dole, kuma ba yadda ka iya, sai ka yi Allah ya saka. Inna Allah haƙiƙa Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa yusalluna suna salati ala nabi akan annabi. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah ce ku yi ma annabi salati, ku amintar da shi amintarwa. Saboda haka to da aka ce ku yi salati, tambaya farko a nan, ai Allah ya gaya maka ka yi istighfari. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Fasabbih, ka yi tasbihu, bihamdi rabbika, da godiya Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafara shi, shine kai istighfari. To in ka tashi istighfari, ga yaman yadda za ka yi shi, yi shi za ka yi da kanka ko wurin Allah za ka koma ka ce Allah gafarta min? A yi istighfari mu gani, an ce dai ka yi shi ko? To dole ka dawo kuma ka ce rabbana gafirli, ka koma wurin shi kenan. To nan ma salati an ce ka yi shi, amma baka da shi, duk gidanku babu shi. Da haka sai ka koma wurin mai shi, wurin wake da shi? Wurin Allah. Sai ka ce to Allah ka amintar da annabi. Idan kai da larabci yayi, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Idan ka ce kuma tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi, nan kayi da Hausa yayi daidai. Allah na ji, shi ya kera yaren. Saboda haka salatin annabi wajibi ne mumini ya yi shi. Ina fata an fahimta. Kuma bai da adadi kawai. To yaya? To ya wani mai tambaya yake cewa?
To wannan mai tambayar kusan ya dan maido hannun agogo baya.
To.
Ya ce malam ka ce malam babu wato iƙama, to yaya za a yi?
To ina ga kamar wani fahimce wannan bai san ma abin da ake a wurin ba ko? Ina ga kamar bai gane abin da ake yi ba. Ko kuma labari aka bashi. Maganar ita ce muka ce iƙama ba cikin sallah take tsamo-tsamo ba, gehe guda take, matsayinsu ɗaya da kiran sallah. Idan ka lura shine, shin akwai sadda aka taɓa fara fatiha? Bari in gaya maka abin da shine shiga sallah kai. Ku saurara da Allah, gaya mani mene ne shiga sallah. Inna salata tanha.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar.
Ya isa, ka ji shiga sallah. Wa la zikrullahi akbar. Wannan kalmar ta farko duk wanda ya yi ta ya shiga sallah. A lokacin da aka gama ta da iqama, bayan liman ya wayo din ya ce a haɗa kafaɗa ai kaza, in ya juya ya ce Allahu akbar, daidai sai da ya faɗi wannan kalmar ya kama goma waya yana ɗagawa. Akwai surutun da zai yi, akwai wayewar da zai yi. Idan na iso na tadda an shiga fatiha har an yi nisa, ina so in bi wannan sallai, iqama zan yi koko Allahu akbar zan ce? Wannan kalmar wala zikirullahi akbar ita ce shiga sallai. Dan in raka'a biyu ka tadda an yi, inda zaka bi sai ka ce Allahu akbar ɗin nan, ka shiga kenan cikin sallai. Da haka ita iqama muka ce kowace ƙungiya da izala da ɗariƙa da shi'a da Kala Kato da mu musulmi yin ta muke, sai mu aje ta gehe, sai mu zo mu yi ma Allah sallah. Duka haka kuma ake yin ta, ake a aje gehe. Ba a ce ba kakka yi ba, amma ba cikin sallah take ba, ba mu taba gani an sa ta a sallah ba.
Ka yi abunka sai ka aje gehe sai ka yi sallah. Kaka ta nan ka aje ta gehe.
Ai ko su ba su ce ba in ba kai kama ba akwai sujada a ciki.
Babu ƙwarai ko ga ma Allah ya kawo bayani haka yake. Kuma akwai abubuwan da in ka mance a sallah sai ka yi kabli ko ba a ka'idar su ta littafi. To sun ce wanda ya mance iqama ga kabli da zan yi ko ba adi ha sun san ba ta cikin sallah ne. Na ga maka kai ma ka yarda ba ta cikin yin ta ake aje gehe guda. Ina fata an gane. Saboda haka layin su ɗaya da kiran sallah. Ina fata an gane. Da haka yanzu batun iqama, abin da nake so ka gane a matsayinka na mumini mai kiran jama'a, shin iqama na ai ba cikin sallah take ba balle ta bata ma sallah? Ni kake tsoro dama sallah ka ta ɓaci? To ba ta cikin sallah, kai yi ta ka ake musu ita ne ke sallar ka. A'a, ana ga maka kai kaga da ganiya ita ba cikin sallar da take ba. Dama abin da kake tsoro ta bata sallah, kai yi ta ka aje ta ne kai sallar ka. Kowa haka yake yi, kai ma kai, ina ruwanka? Yau da ciki take sai ka ce kana tsoro ta bata ta, kai yi ta ka aje nan, ci gaba da sallar ka. Kowa haka yake yi. Ha to yaya?
Sai wani mai tambayar.
To.
Wannan mai tambayar ya ce, malam, mutum ne ya yi ma mace ciki.
Tashi ko?
A'a, ina tunanin cikin banza ne, domin malamai sun ce babu aure tsakaninsu. Ya ce to yaya wannan abu yake?
To bari mu ji akwai auren ko babu. Alkhabisatu.
Alkhabisatu lil khabisin.
Allah ce ‘yan iskan mata na ‘yan iskan maza ne.
Wal khabisuna lil khabisat.
Haka ‘yan iskan maza na ‘yan iskan mata ne.
Wa tayyibatu lil tayyibin.
Matan ƙwarai na mazan ƙwarai ne.
Wa tayyibuna lil tayyibat.
Haka mazan ƙwarai na matan ƙwarai ne. Saboda haka tun da har kai mata ciki na farko, kai dan kana ɗan iska shi yasa kai mata ciki, ita ma dan tana ɗan iska shi yasa ta yarda. Saboda haka auren ku ya dace, yayi, ku ci gaba da yin shi daga nan har wuta. In kuma kuka tuba, Allah zai yafe maku. Azani la yankihu.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Hurrima.
وحرم ذلك على المؤمنين.
To kaji magana ta riga ta ƙare. Saboda haka in kai namijin ƙwarai ne, nemi mata ƙwarai. A matsayinka na mutumin ƙwarai, in ka nemi matar banza akwai matsala, za ka haihi 'ya'yan banza ko ta ciyo maku yes ta kasa kowa ya samu, da kai da ita da ɗan da ke cikin ciki da matan gida, kowa ta samu. Kasan ba a ita ba a rowarta, da ta samu kowa ya samu, ba mako. Saboda haka idan kuma kai mutumin banza ne, kaka aure ta kirki ka bata ta, sai ka aure irin taka. Shi kuma sharrin lalacewar iskanci, ko ɗan iskan bai so ya aure iska. To yaya? Saboda haka auren su ya dace, in kuma sun tuba Allah zai yafe masu. Ko sauran wata tambaya?
Ya sai wani mai tambayar ya ce, malam, ina tambaya game da zakka da layya, yaya ake yin su?
To na farko, zakka da zakka da sadaka duk layin su ɗaya a cikin Alkur'ani. Akwai wanda yake samu da yawa da kaka saboda sana'a shi noma ne, to shi a daidai wannan lokacin zai yi sadaka gwargwadon samun shi. Kuma zakka Allah bai iyakance ya ce cikin 10,000 sai ka ba da kaza ba, amma mutane sun yi kiyasi sukan kasa abu 10 su ba da ɗaya, to shi ma wannan daidai ne, ba su yi laifi ba. Saboda an ce wa yas'alunaka ma yas'alunaka, ce neman wawo, yas'alunaka ma za fi
يسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Ya isa. Suna tambayar kan me za su ciyar, sai aka ce qulil afwa, abin da ya saurata ga buƙatar iyali, baka ɗauko na iyali ka ba da su kwana da yunwa. Saboda haka sai ka ciyar da iyali sannan sai ka ɗauka ka taimaki al'umma. Ina fata an fahimta. Gidanka ana cin rabin kwano, saboda haka rabin kwanon nan a tabbatar iyali sun samu sannan a ɗauka a ba wani. Ina fata an gane. To a nan mine ne sadaka, mine ne zakka? Duk wanda ka tambaya ka ce suwa ake ba zakka, sai ya ce ma innama sadaqatu lil fuqara'i, ya lissafa ma mutum takwas.
To kuma ba a ce zakka a wurin ba, sadaka aka kira. Saboda haka sadaka ita ce zakka, zakka ita ce sadaka, kamar Litinin ne da Attane.
Haka yake. Sama da bisa.
Sama ne da bisa, ƙasa da ƙar ta koma Kano, ido da ijiya, duk abu guda ne.
Kare da kara.
Na'am.
Sai su riƙa maimaita wannan.
Na fahimta. Mallam ya bayani, ya ce akwai masu cewa in aka ce ayi salatin Annabi, to sai su riƙa maimaita wannan kalma. Misali, su riƙa ya ayyuhal ladzina, su ce inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, a matsayin sun yi salatin Annabi. Wannan ba daidai ba ne. In dai haka ne kuwa, to in aka ce wa aqimu salata, to sallah sai ka ce wa aqimu salata, wa aqimu salata, wa aqimu salata, kai sallah. Da aka ce kulu wa sharabu, kawai sai ka ce kulu wa sharabu, kulu wa sharabu, ba sai ka ce wa ka sha ba. Ai yayi ko mai tafsiri? Fankihu ma ɗaba lakum min nisa'i, kawai sai ka ce fankihu ma ɗaba lakum min nisa'i masana wasu nasu arba. Aya da tace ai aure kenan, sai ka ja ta shi kenan a matsayin auren.
Sai mutum ya riƙa cewa matan shi huɗu.
In ya ce matan shi huɗu, tunda ya ce masana wasu nasu arba ta yi.
Sai an yi.
A'a, to ai salatin sa ka aka ce yi, kai ma sai ka ce to a yi salati, kai shiru. Ba ka yi ba, ana bin ka sai ka yi. Saboda haka da aka ce wa aqimu salata, ashe ruwa za ka ɗebo ka wanke kai kaza. Kulu wa sharabu, ashe nemo abun za ka yi ka dafa ka ci ka sha. Fankihu ma ɗabala kuma, saboda haka sai ka ba da kuɗin zance. Ba wai da imani ma zalla ake auren ba, ka nemi kuɗi. Duk wanda zaka jagoranci aure, tambaye shi da kuɗi. Ba wai imani da ka je ka gwada ba, sai ka haɗo shi da kuɗi. An tabtagu bi amwalikum, ku nema da kuɗinku. Ina fata an fahimta. To yaya me tambayar mu da muke ta yanzu?
Ta zakka da sayan
Ta zakka mun yi amsa ta zakka, sai ta me?
Layya.
Sai ta layya. To malamai masu layya, kun dai ba ɗan ƙungiya fata ko na ji suna tambayar fata. An ce ka ba da fata ko ka ba da 500, in ji yan ƙungiya. Kuma in ka kai fata su baka rasidi na shaidar ka ba su fatai, saboda ko za a tada wata rana wani ya ce baka ba da ba, sai ka gwada mai rasidin. Yana nan ina da shi, na an so shi saboda shaidawa. Ƙwarai kuwa, zuwa ne na ba da, na ce a bar rasidin in aje, saboda kai in faɗi wani ce ƙarya ne, yin gwada mai rasidin. To na farko, abin da yake rubuce a Ƙur'ani, Allah ya yi magana kan masu hadaya idan suka je aikin hajji. To Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Ya isa. Wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku, hatta yabluga al-hadi mahillahu, sai hadaya ta iso mahilli, shine bagiran da ake yanka ta. To ashe hadaya wajibi ne ga duk wanda ya je aikin haji. To sai ya zamto ka je aikin haji amma baka samu dama ta hadaya ba, baka da kuɗi. Faman lam yajid fa siyamu salasati.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام بالحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
Ji Qur'ani, Allah ya ce maku to duk wanda ya je can bai samu damar yin hadaya ba, ya azumi uku can, in ya dawo nan ya bakwai. Ga lissafi ya tashi a Qur'ani, ya ce uku a tara da bakwai, tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakka. To zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, amma ga wanda iyalansa ba can suke ba. To wannan shine Allah ya ɗora hadaya. To sai waɗanda ba su je aikin haji ba, bai wato baici suke yi ma waɗanda suka je su ba su samu halin zuwa ba, sai su yanka ragonan na sadaka a ci ko su raba ma wasu, su ba su samu dama zuwa ba. Saboda haka wannan daidai ne, babu laifi, don Qur'ani ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Da haka ba wai rago ɗaya ba, in kana da halin yanka 10 ma yanka, amma kuma in baka yanka ba baka da zunubi. Ina fata an gane. Saboda haka ba abu ba ne da za a tuhume ka lahira, amma wajibi ne tunda Allah ya ce a ci mai kyau, kar ka yadda ka haramta, sai dai in talauci da tsiya shi zai sa mutum ya riƙa to ina ma ka ga ragon layyan nan, tunda baka da kuɗin shi ina ka gan shi kam. Ko tsiya ta ishi mutum yana to wai ragon sunan da ya zo ga Qur'ani, to tunda baka da kokobo kana matsiyaci, Makka ba ga ya ta zo ga Qur'ani ba da baka da kuɗi ka je. Saboda haka nemi darjeje ma, in ka je kasuwa sai ka nema ƙato a zo a kada unguwa ku a yanka duk a soya ci.
Yasa malaman masu kai wayo suka ce
Eh, suka ce ta haƙiƙa.
Saboda haka wa yan uwa musulmi, daidai ne mutum ya yanka ragon layya ina da hali, amma in baka yanka ba lahira ba a tambayar ka, ka san wannan. Ba a tambayar ka, ba hadaya ba ce, ana yi ne dan baka samu damar zuwa ba na murna. To saboda haka ka yanka da kai da yaranka, in duk gidanka aka cinye shi ba kai ko ina ba, babu laifi. In ka raba biyu, ka rabar da rabi, ka cinye rabi, shi ma daidai ne. Ina fata an fahimta. Dan ba za ka ɗauko ba ka aƙida ba, gidan kowa an yanka ana ta soye, kai ka ce ai da yake ba mu gan shi rubuce ba. Cin naman ke ba gan shi rubuce ba. Yanzu Annabi Ibrahim baƙi haye kuma bai gane su ba, amma ya yanka musu ɗan maraƙi. Baƙi ne fa, saboda wadata ya yi baƙi fa, kuma bai gane su ba, kuma bai san da zuwarsu ba. Kawai suna zowa, famala bisa ya zanna ma bai zanna ba, an ja a bi ijilin hanis, sai da ya zo da soyayyen ɗan maraƙi daidai da zama. Wannan ana nuna maka yadda ake ma bako. Saboda haka idan bako ya zo, ba zanna ba ka riƙe kana kai, amma kun sha tahiya daga Majigiri, ta ina kuka biyo? A'a, ba a ce haka nan. Kaka zo ka damu bako da surutun banza da sai ka kawo shimfiɗa, ka kawo mai abinci da nama, ka gwada mai kewaye, ka ba shi awa 1:30, sai ka dawo har labarin da baka tambaye ba sai ya gaya ma. Amma ka ce Majigiri baka kawo komi ba. Ta istighfari da salatin Annabi, muna da tafiya mai yawa. Eh, akwai tambayoyi na baki? An riga ta mala na Salatul Fati ba shi cikin Qur'ani, babu shi kwata kwata. Saboda haka mai Salatul Fati kuma yayi wani bayani, sarara ka ji, ku jira a ansa wannan. To yanzu bari mu ba su tambaya biyar.
Ina da kamar kuɗi ga hannuna.
To yanzu a ba su 10, ai saboda masu nesa.
Ai bari a gaggauta sai a
To yanzu ku fara kilga mana, za mu ansa tambaya 10 ta baki tunda takarda ta ƙare. Tambayoyi guda 10 za mu ansa na baki. Ku fara kilga mana. Mai Salatul Fati zan ansa taka yanzu. Na farko, Salatul Fati babu shi a musulunci. Waɗanda suka rubuta Salatul Fati sun yi bayani, mai shi sunan shi Muhammadu Bakari, ya ce man qara'aha marratan wa lam yadkhul aljanna falyaqbad sahibaha inda Allah. Ya ce duk wanda ya karanta ta sau ɗaya aka je lahira bai shiga aljanna ba, ya ce ya yadda ya ci kwala ta gaban Allah. To kaga ina zaka ga kwala lahira? Kaga da ka ci kwala shi kawai ku ta wuta. Eh? Babu. Saboda haka babu Salatul Fati a musulunci. Idan aka ce Fatiha da Salatul Fati, sai karanta Fatiha da ya zaga ka ƙyale su kawai, illa iyaka. To tambaya ta ɗaya kenan. Ku riƙa ƙirga mana guda 10 za mu yi daga nan rufe. Bismillah.
Wani bawan Allah ne ana gama karatu.
To na hambala gidan imani.
Sai ya ce shi Ana sauka, ana fara karatun farko zo man tambaya.
Wani bawan Allah ana mi? Na'am.
Ya ce shi ne wani tsoho ya rasu, sai ya bar baban shi da dangi ne. Kaga baban su kenan, shi kakan shi kenan. To sai ya rasu, sai ba a raba gado ba. Ana ta aiki tare, ana ta aiki tare, kuma shi ma uban shi sai ya rasu, sai ba kuma wannan 'ya'yan shi. To yanzu wannan dukiya tana nan haɗa su jikokin na wancan misali, ta za su yi wa'annan iyayensu ku zo a raba gadon nan ku ba mu namu, ko su bari a yi tahiya haka nan?
A'a, dole sai an raba gado. A lokacin da mutum ya rasu ba a raba gado ba, sai wani wanda ke da haƙƙin gado shi ma ya zo ya mutu. Saboda haka za a yi kason warko tare da wancan mutum wanda ya mutu. Bayan ya mutu, bayan an yi wancan kason, sai a dawo shi ma kuma a yi rabon gadon wancan wanda ya ƙara wannan mutuwa ta biyu. Lirrijali nasibun mimma
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Nisa'i.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Saboda haka dukiya raba ta ake a lokacin da ya mutu, ba a ajewa a jinkiri, sai in akwai wani cikin ciki ake cewa bari a jira a haihu. Ina fata an fahimta. Ba a cewa to ai dukiyar wani yanzu ta yi ƙarfin rabo, yanzu a ce duk dukiyar nan yaushe za a kammala ta. Ake yin kasahin kuɗi na Najeriya gaba ɗaya, ai bajet gaba ɗaya na Najeriya, duk kuɗin ai kasafin su.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, sai ai kasafin su kawai. Ƙwarai kuwa. Ko mi mutum ya bari, Allah ya ce a kasa shi duk mimma qalla minhu, duk kankanta shi, au kasura, kuma duk yawan shi, duk kankanta abu. Idan mutum ya rasu sai ya bar ₦5, to a sawo fiye wata kowa ya kurba, mace ta yi kurba ɗaya, namiji ya kurba biyu. Shine lizzakari mislu hazzil unsayaini. Ko a sawo aya, namiji a bashi aya biyu, mace a bata guda. Ƙwarai kuwa. A baka gane idan ka kawo kuɗe ka tamne ka wuce. Kana da wata tambaya na hambala gidan imani?
Yawwa, sai wani shi kuma.
To, ana ƙirga mana nawa muka yi. To, na'am.
Sai wani bawan Allah shi kuma ya tambaya. Ce shi ne ubansu na da rai.
Na'am.
Dan suka yi noma.
Na'am.
Kaka ta yi.
Na'am.
Sai su ɗauki dammuna su ba uba. Saura sai su rarraba. To sai uba bana an yi noma ba a kai ga rabawa ba. Sai uba ya mutu. Shin wannan hatsi haɗe shi za su yi su raba? Ko ko sai sun hidda ma uban nashi kamar yadda suke yi, wannan kowa ya riƙe sauran shi sannan su raba na uba?
Abin da nake fahimta, kyauta ce ake yi a duk lokacin da kaka ta kenan. Kowa da uban ya ware su gandu kenan, in na fahimta. Duk sanda suka yi noma da kaka, sukan ba tsohon nan dame-dame ko?
Misali ba, misali.
Alal misali ba, suna ba tsohon nan dame-dame. To wannan karon kuma an yi noma, kahin Allah ya kai lokacin da za a ware dame-damen nan a bashi wannan kyautai, sai wannan dattijo ya rasu. Shin wannan abun za a ba da ko ko ba za a ba da ba? Idan alkawari ne suka yi zannanne, za a ba da shi. In ko ba alkawari ne aka yi zannanne ba, to ba za a ba da shi ba. Allah ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Ka ji abin da Qur'ani ya gaya mana: wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawarin Allah lokacin da kuka kulla alkawarin, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware alkawarra bayan kun riga kun ƙarfafa su. Shine karfafawa, an san taukidi ai ko ƙarfafa abu shine an zanna an yi wannan alkawari, an ce to baba, ka'ida ne za mu ci gaba da baka dame, sai aka yi sharɗi aka ce ko da shekarar da za ka rasu sai mun ba da, to wannan sai an ba da. Amma dan an ce iya rayuwa za mu ci gaba da ba da dame, tsoho sai ya rasu tsakiyar damana, to bai da dame da kaka, dan an ce iyakar rayuwa kuma ta kare. Saboda haka radda ya mutu wannan alkawarin ya kare, tunda an ce za a ci gaba da badawa iya rayuwa. To amma in kuka yi alkawari kuka ce to ko da rasuwa ta kama in dai an yi shifka to sai mun ba da, to wannan shine ya zama alkawari. Kuma alkawarin zai yi wuya a yi shi a haka, a saurara, zai yi wuya alkawarin a yi shi a haka, dan zai yi wuya ka kalli baban naka kace ko shekarar da za ka mutu. Alkawarin zai yi wuya a yi shi a haka. Na san alkawari ƙurewa shi yawanci akan yi shi a ce iyakar rayuwa, ya yi tsawo kenan. To tun da ya mutu, to ran nan wannan alkawarin ya kare. Ina fata an fahimta. Saboda haka in dai ba a aje waccan magana ba, to wajibi ne sai in lokaci ya kawai za a raba gado kawai, amma ba magana a ce za a waro wani abu a bashi, sai in an aje irin wancan alkawari da na yi magana a kan shi. Ina fata an fahimta. Tambaya nawa kenan?
Yawwa.
To sai wace na hambala? Na hambala kai kadai za ka yi ta an so tambayoyin?
Duk ga sanan masu tambayoyin wanda duk ma ji ba faɗi dai bai magana.
To yanzu tambaya nawa ta hito daga wurinka? In ka sake ka ƙara wata daga wannan shikenan, ka zaɓi wadda za ka yi, sai dai in mai ita zai zo ya yi, ba ta aike ba. Ɗaya muka baka na hambalawa gidan imani.
To wani ne nan ya ce wata baiwa Allah ce sai ta irin wannan ɗanyen tuwon gidansu. To shi kenan kuma bayan ta rabu da shi.
Ta ban gane ba fa. Ban gane ba.
Wata baiwa Allah ce ta samu rabo gidansu ba aure. Shi kenan bayan ta haihu sai ta ga wani mutum, ta ce gaskiya tana son ya aure ta. Shi tana son ya aure ta. To shi kuma bai taba ba. Shi bai taɓa yin wannan harka ba. Kuma ta ce shi take so ya aure ta.
Shin wai ya halatta ya aure ta? Duk da dai an amsa tambayar ɗazan kamar tambayar wani, amma dai a yi mai tun da ya ce a yi mashi.
Na fahimta. Abin da yake magana shine tubabba ya gani ko? Tubabba ya gani, shi kuma yake so ya aure ta.
Ita take so ta aure.
Ko kuma ita take so ta aure shi, amma ita kasancewar ta da mai laifi ce, har mata taɓa yin cikin shege. Mu malamin zamani ne, kai tsaye za mu faɗi. Eh, ba wai magana ɗanyen tuwo zan yi ba ni. Ta yi cikin shege, amma shi kuma wannan ga abin da ya ce, ya ce shi mutumin kirki ne, bai taɓa yi ba, ga yadda ya ce. Saboda haka kuma nan za mu tsaya yadda ya ce, ban ƙara mai barki mai, amma da an ce mai rance, wallahi bai rancewa, amma abin da ya faɗi shi zan faɗi. Saboda haka shin wai zai iya aurenta ko ba zai iya aurenta ba? Sai Ƙur'ani ya nuna mana daga an riga an tuba, su masu laihin nan ce aka yi wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Sai mu je gaba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Ka ji gidan kumsa mana. Saboda haka illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Jimla ayoyin nan guda biyu ne suka jera su kai haka, ɗaya Bakara, ɗaya Nasi. Sai Allah ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba bayan wancan laifin suka gyara, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinƙai. Saboda haka ya halatta, yana iya auren ta, babu laifi. Ina fata an fahimta. To tambaya nawa muka yi, mallau mallau dan kama? To an yi huɗu. To yanzu da mun je tambaya ta shidda, za mu ba gabas ɗaya, yamma ɗaya, kudu ɗaya, arewa. In mun je tambaya biyar, sai mu ba tsakiya ma guda. Gabar da yamma, kudu da arewa da tsakiya. Yanzu tambaya nawa akai? Hudu. To yanzu in muka ansa ɗaya ta cikon biyar, to daga nan za mu raba tambayoyin kashi biyar: gabas, yamma, kudu, arewa, sai tsakiya, ko ina ya samu. Kuma duk wanda ba a kawo aya din gane kai yadda an gafarta. Malam, me labari?
Sai kamar ina da tsoho misali da noma zani.
Na'am.
Sai kamar da can muna tare da shi, muna ta aiki, muna noma.
Na'am.
Misali. Sai na ɗan hidda gehe na can, na koma wani wuri.
Na'am.
Can ƙauye na daban. Misali.
Ci gaba, ƙyale shi wancan.
Yawwa. Sai ana na matayi, sai zuwa can in lokaci yayi can kasan in kariya hau ɗinya.
Na'am.
Misali in kariya hau ɗinya.
Eh, ban gane ba. Na wajen kuna da wata Hausa da kuke ɓadda ni masussuka nake. Ku riƙa yi min bayani ina ganewa.
In kariya hau ɗinya. Sai wani abu na ya ƙare can ba nan ba nan.
Kai mallam. Ni ne ne.
Yana ji, yana gane.
Ban taɓa ganin inda kare hau.
Mallam ya ce wallahi shi bai taɓa ganin da kare ya hau ɗinya ba. Na?
Abincin shi ya ƙare.
Na?
Abincin shi ya ƙare.
Yawa, shi wanda ya ware sai abincin shi ya ƙare. To ci gaba, ci gaba.
Sai muna tun da shi, sai na je na ce mai gida da muna tun da shi. Sai na je mai gida, to abubuwa na ya ƙare, sai ya ce kai, sai na je ya sama sai ya hana ni.
Ya yi daidai, ci gaba.
Misali ya danganta kenan wannan aiki nake mashi in bari kawai shi kenan ta harka da tsohon nan in kuma in ta ra'ayina, ko kuwa ya danganta ya riƙa dan zuwa ana mashi aiki.
To na farko tambayar nan tana da ma'ana gaskiyar magana. Ya yi misali ne, kuma misalin nan ba wai ya ce abin ya faru a kan shi ba ne. Akan yi tambaya don a amfana da al'umma gaba ɗaya. Kakka ɗauka duk wanda ya tambaya wai shi ya wannan aikin. Ku gane wannan. Yawanci akan yi tambaya don dukkan al'umma su amfana. Akwai wanda yana tare da tsohon shi, amma sai shaidan ya nuna mashi tsohon shi ya hana shi arziki.
Haka yake.
Haka take mana. Ƙauye da tashi kaji na san wannan. Sai mutum ya fahimci tsohon shi kamar ya hana shi arziki, gani yake da shi kaɗai ne da ya ware da yanzu ya yi arziki, kuma ya manci fasar da ya taso. Ya kamata ai ran da aka haiho ka a ware ka in gaske ne mu gani. Ko bayan yaye a baka kumbu a ce ci da kanka mu sha kallo. To sai mutum ya zo ya ware, sai ya ga uwar bari. Kare ya hau ɗin kenan. Sai ya ga uwar bari sai ya dawo. Sai tsohon nan ya ce, shin, sai tsohon nan ya ce to ni yanzu Ba zan saurare ka ba nima, tunda da ka ware komai naka ya kare, yanzu ka dawo wurina. Wannan ala babi tahaziri ne, babi ne na tahaziri, wato tsoratarwa da horo. Mutum yakan yi laihi sai a kama shi a bulale shi. Ko kai gidanka yaro zai yi abu, ba wai so shi ke ba kai ba, sai ka kamo shi, sai ka ɗauko bulala ka zane shi. Ba ka son shi ne koko? A gyara ne. Saboda haka wa'azi ne ga ƙannan shi da duk wani yaro da ke garin da wanda ya ji labari. Saboda haka daidai ne a hora shi. Ana iya ƙin bashi ma ya taya ya bare ma ya sha wuya ya ga kaka da kyal. Wannan tahaziri ne, daidai ne. Akwai horo cikin musulunci, in mutum ya abu a hora shi don ya dawo ya kirki. Saboda haka ina jawo hankalinku, iyaye ba a gudun su don tunanin wai kamar su suka hana ka arziki. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Idan ka ƙi wannan fa za ka je gonar ƙato, ka je ka sunkuya kai mashi, ya ce kuma baka kaɗa ciyawai, kuma ya hana kuɗi, ya ce ma sai an dawo gida.
kuma ya hana kuɗin, Ko abinci bai kaiwa.
Da an yi magana ce to yanzu nawa ga wata kuɗin ka je tambaya, an sa kan lissafi, sai ce yanzu nawa ga wata.
Kai ba kun san albashi ba.
Haka ba albashi kake ba, ba kuma aikin gwamnati kai ba, amma wai ya ce ma nawa ga wata, akwai wasu kuɗi da muke tsammani, ka dawo jibi. To an samu biyar ko? To yanzu sai rabawan mu. Kai zaka wakilci na wajen?
A'a, ni ma ta wuce wannan.
To yanzu kai ne na gabas.
Ni ne na gabas, amma ni ba tambaya ba ce ba.
Wato
Ni ina da sanarwa ne akan irin wannan karatu da ake kira. Yana da kyau shi ma lokacin da kaga kamar shi ne dai jagoran mu nan wajen.
Haka.
Yana da kyau ya zama idan za ku ji karatu ya zama a cikin suna. Su same shi, shi kuma ya same ku dai ya ga muku da haka. Haka zama da cewar a kare dama ɗazun duniya za hankalin jama'a.
To alhamdulillah, wannan ba tambaya ba ce, ya ce shawara ce ya ba da. Ya ce gaskiyar magana irin wannan wa'azi ana wayar mu mutane kai, kuma ana samun karuwa, musamman zamantakewar iyaye da zamantakewar makwabta, da jawo hankali mutane su gyara halinsu. Ya ce don Allah yana son a yankin nan a samu a riƙa samun wannan malawai yana jagoranta, ana gayyato karatu irin wannan, yana zai riƙa taimaka ma rayuwa. To shawarar da ya kawo kenan. Kai kuma malawai tsakanin kai da shi ne wannan. To shi ba tambaya ya ba. To yaya tambaya? Gabas ɗaya, yamma, kudu, arewa, sai tsakiya. Kai ne zaka wakilci nan?
Ko Allah ko Malam Sanusi, duk wanda aka gawa.
Duk wanda aka gaya mawa lafiya lau. To yayi daidai. To wane ne da ke nan wajen mai tambaya? To ina jin ka. In akwai kuma mai muƙabala, shi ma an ba shi damar shi wanda yake da dalilai. To.
An gafarta mala, ina son aman bayani. Masu azu suna cewa ranar hawan Arfa idan mutum ya yi azumi za a yafe mai azumin, za a yafe mai zunubin shekara mai zuwa da ta gaba.
Ka yi tambaya mai ma'ana ƙwarai kuwa. Kaga mutum ya sheƙe a yake ne, ya kashe ƙwarya, ya tutsu son rai. To kaga bawan da Allah ya yi ma wannan, ya ce ya yafe mai zunubin shi na gaba, ya yafe mai zunubin shi na ba, shi ne Annabi Muhammadu. Daga kan shi har abada, har duniya ta ƙare, ba za a ƙara samun wani ba. Inna fatahana laka.
Inna fatahna laka fatahan mubina.
Yaghfira laka Allah.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Kaji annabi ne Allah ya ce ya yafe mashi zunubin shi na gaba da na baya. Don haka shi kaɗai Allah ya ba wannan daga cikin al'ummar shi har zuwa ƙarshen kiyama. Don haka ba yadda za a yi a ce kayi azumi, shi kuma azumin ma ba shi na ce rabin nan ba ne. Na yi na kwana 30, wani ya zo ya azumi abin nan na ƙarhe 9 da an sauko Arfa, da an sauko Arfa an dawo idi. Sai eh guda ɗaya na ranar
Ranar sallar ƙaramar sallah ana yin na 12 wai 9.
Cikakke da ake yi guda ɗaya shi ne za a yafe zunubin gaba, a yafe zunubin baya. Babu wannan ibada a Ƙur'ani wanda za a ce an yafe ma laifin gaba, an yafe ma laifin baya, babu shi kwata-kwata. Saboda haka wannan azumin ina jawo hankalinku, a musulunci ma babu shi kwata-kwata kai. Ba wai a yafe ma wani abu ba, ba shi. Azumi takwas ne cikin Ƙur'ani, daga su ba wani azumi. Ku ƙirga mai in ga muku guda guda. Azumin watan Ramadana shine shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran.
Idan mutum ya sha azumi zai rama azumi, shi ne fa'iddatun min ayyamin ukhra. Nawa? Wanda ya je zai yi aikin hajji sai bai samu dama hadaya ba, zai yi azumi uku can ya dawo ne ya bakwai, duk a matsayin ɗaya suke. Ku gaya mani. Wanda ya zama yana da rashin lafiya ga kanshi, au bihi azan min ra'si fa fidyatun min siyamin, zai yi azumi nawa? Wanda ya yi rantsuwa kafara azumin shi, fa siyamu salasati ayyam zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, azumi uku. Nawa? Wanda ya yi rantsuwa kenan wannan. Sai wanda ya zihari ya ce ma matar shi da in haɗu da ke gare in haɗu da uwata, yana da azumi 60 in ji Qur'ani. Nawa? Sai wanda ya kisan kai yana da azumi 60 in bai da dama yan baiwa. Nawa kenan? Sai wanda aka ce ya tafi farauta, mun ce in za a je aikin haji ba a farauta, za a yi aikin haji sai ya farauta bisa hanya. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misli ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'bati aw kaffaratu da'am masakin aw adlu zalika siyaman. Nawa? Takwas. Daga su ba sauran azumi. Ba ta su a ba su Shawwal, ba shegantaka, ba azumin tsahi. Na'am, kana da tambaya? Kai kawai kirci nan.
Masu alwala waɗanda sai ga mutum alwala sai ya wanke na ya wanke na kan sai wani ya gani ni na yi alwala ban wanke su ban wanke na ba na wanke su, sai ya tambaye ni wai wani irin addini ne shiga. Shi nake so a warware mana wannan.
To shikenan, in Allah da za a warware. Ya yi tambaya mai ma'ana. To ya
An yi nan, an yi nan, an yi
Yanzu an yi nan ko? To yanzu na nan wajen ne? To shikenan, saura uku ko? To alhamdulillah, na'am.
Wani ne yake da tambaya kan kamar idan matar shi ta haihuwa ta farko, sai ta yi kwana 40 da take tana wankan jego. To idan ta yi haihuwa ta biyu, sai ta yi kwana 40 ɗin nan sannan ya koma ma matarsa, ko dai kawai da ya ga ta tsarkaka kawai zai iya?
Tambayar ka tana da ma'ana. Ta shi bai arkar makallahu jama na mujiya aka yi. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ya isa. Ai almahidu dama mimul muhalli ne, wato inda jinin nan ke zubowa. Shi idan jini na zubowa akwai hudda ta saduwa? Allah ya ce a'a. Idan jini ya ɗauke ba, fa iza tabaharna fa'atuhunna min haisu amarakumullah. Saboda haka daga inda jini ya ɗauke mace ta wanka, daidai ne a mai da bida wuta. Ina fata an fahimta. Amma inda jini babu bayani, kuma hatta ɗin nan lilgaya ne, in wata 7 za ta yi ko shekara jinin nan bai ɗauke ba, kowane adadi za ta kai sai da jini ya ɗauke. Amma a Ƙur'ani masu littafi sun ba da adadin 'yan kwanaki, suka ce ko da jini a koma ba ruwan mu, Ƙur'ani bai gaya mana haka ba. Saboda haka sai da jini ya ɗauke. Idan jini ya ɗauke magana ta ƙare. Ina fata an fahimta. To saura nawa mallam? Kai ne wakili. Sauran tambaya biyu. Eh, to sai ne sai ne na alwala aje shi aka mai na ƙarshe da shi ko? To yanzu saura biyu. Eh, yawwa, don mai buƙatar karatun tuna ga sunan ga kwamfuta, za a iya tura maka ko memory ko muƙabala ko tambaya ko me, ga nan dai mai turawa. Ta sai wa? In ba an sauce.
Kan magana hidda kai.
Na'am.
Shi ne haramun ne ko halal?
Ni?
Hidda kai.
Hidda kai wannan kai wannan. To ya hidda kai yake arama? Na'am. Eh, na san shi, ƙyale shi, ina zuwa. To tambayar da ake shine akwai azumi na hidda kai da malamai ke cewa in ka gama azumin Ramadana.
Amma malamin tambayar nan wa da alama ba a bashi ansa shi.
Wane ne?
Yadda yake ne.
Wane ne wanda ba a bashi ansa ba arama?
A'a, wanda ya magana ne.
Na.
Wanda ya magana game da mace mai wadda ta haihu.
A'a, ba shi arama ya faɗi nihin shi, faɗi arama.
Ina jin yana ne ɓangaren kasa kwana ne yake magana. Shin matan ya zama wajibi sai ta kwana 40 ne a koma gurinta, ko da jinin ya ɗauke zai koma gurinta?
To bari mu gayyato shi Ina wanda ya tambaye? Ina wanda ya tambayan nan? Yana kusa? Alaramma ya ma hasashe. Shin hasashen alaramma haka yake? Na kaga mai abin nan shi ya san mai abin nan. Kaga yanzu shi alaramma da yake yana da wannan ciwon. A'a, haka abu yake. Kaga wani karatun a rubuce ake karanta shi, wani kuma a aikace, a nan ake sanin shi. Duk wanda yake wa yati na farda ba zai san wani karatun ba. To tambaya shi ne wajen kasa kwana, shi kuma kasa kwana yan uwa akwai yarjejeniya a cikinsa. Shi ne ma'ana adalci din. Walan tastati wa an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum amma fala tamilu kullal maili. Magana adalci kenan. Wannan ya danganta ga zamantakewa ta zama. Idan za a yi zamantakewa ta zaman aure sai ka ƙaro wata mata, to sai kun yi zama. To yanzu muna so mu ma gidan nan tsari, constitution na zamantakewa aure. Saboda haka zai riƙa yin kwana biyu misali. A'a, mata huɗu kai sai kace za ka yi kwana biyu biyu, amarya sai ta daga ya haka ta ce yanzu kana ne in aka tafi sai an yi kwana 6 a dawo. Ta ce to gaskiya Allah bai ma wannan haƙurin ba. To ai mata uzuri, gaskiyar magana. In ka sake a baka da suna ƙwarai kuwa. Saboda haka a saurare ta. To sai aka tsara aka ce to za a yi kwana biyu biyu, misali kila kana da mace ɗaya ka ƙaro ɗaya, biyu kenan. Sai aka ce to za a yi kwanan aure kwana biyu biyu. Sai aka yarjejeniya kan haka. To sai a dawo a yi magana kuma, to akwai haihuwa, akwai jinin al'ada. Jinin al'adar nan lalura ce taku ta mata ta yau da kullum, wadda kuma tana kan kowa. To duk ranar da wata ke al'ada, saboda haka zan koma ɗakin wadda ba ta yi, kuma ke ba za ki damu ba tun da ke ma wata rana za ta yi al'ada kuma in dawo wajenki. Saboda haka ba rashin lahiya ce ta jinya da za a ce mutum yana cikin hali ba, rashin lahiya ce ta ku ta yau da kullum. Dama amfanin safiya taya ko da ɗaya za ta yi faci, bai yiwa saboda jahilcinka ga safiya taya taya ta fashe kuma ka hito kana turi. A yi magana ka ce to ai da yake safiya taya ce wannan. A'a, to ya Hausa ban gane ba. Saboda haka a matsayinka na mai hankali ka saita gidanka ka gyara, bayani shi ke saita komi. Duk bayani kai masu suka ce suna son ka, ka zo ka aure su, sai zaman kuma ka gama bayani kanci ko kai ƙaramin dan kamfe ne. Ka miƙe ka yi bayani. Mata da ba su da wuyan shawar kai da ka ce to tsakani da Allah sun da nake maki na fi sabilillahi ne, kin ga duk gidan nan da daddare 13 na dare. Yanzu da ka tashi Aisha tunkiyarta ka saida jiyar da kai mata bayani ta ramta ma. Saboda haka kai cikakken bayani ka gamsar da su a tsara zama. To sai batun haihuwa, sai kuka tsara cewa to idan mace ta haihu don haka ba za ta anshi aiki ba sai bayan ta gama kwana 40. In kuka yi wannan tsarin daidai ne, sai ka tare can. Kila ba mamaki tana so ta yi gashi yadda ya kamata, kakai tashin liƙi. Ina fata an gane. Saboda haka daidai ne a yi wannan yarjejeniya. In kuma suka ce a'a, su kawai in jini ya ɗauke za a dawo a ci gaba da mu'amala ta aure, shi ma ku yi tsari. Wannan tsari ne kowa da yadda ya tsara gidan shi, kuma abin da ake so a yi adalci ne, ka a cuci kowa. Ina fata an gane, kowa da kalar tsarin da ya. Akwai wanda shi ya yi tsarin kwana 2, wani ya yi na kwana 3, wani kuma ya tsara in ya ce unguwa ɗakin da ya hita to duk da ya dawo ba wannan ɗakin zai sauka ba, ko da kwanan shi ɗaya a wancan ɗakin. Amma babban abin da ake so kowace ta gamsu ba a zaluntar ta. Wannan shine muhimmin abu. Shi abin ba timetable ba ne cewa duk abin da kai can sai ka yi shi can, amma za ka kwatanta adalci gwargwadon ka. Kowace akwai irin haƙurinta da ɗabi'arta. Awoyin da za ka yi can ɗakin ba an ce sai ka yi su can ɗakin dole ba, ya danganta ga irin ɗabi'ar mace da halinta. Kowace da irin halinta ake zaune da ita. Akwai da in ka je ɗakin ta tana da kwantar da hankali da yi maka irin abin da ya dace. Don haka in ka kwana wurin ta ma sai ka kai ƙarhe 1 baka hita ba, da ka hita sai ka sake dawowa, saboda yanayin halinta da ɗabi'arta da maganganunta.
Wata kuma duk ranar kwananta kana shiga za ta tashi da ta ce, to ran nan da zaka hita ya naji ka ce dan naga gidan nan ba shegiya kamar ni. Kaga dole ka miƙe ka ce dama ban yi nafilar dare ba.
Wai kawai ya kama nafila.
Tashin tashina. To wannan a daidai ɗakin ta bai yiwa a daidai ɗakin ta. Saboda haka wata matai idan ka je kuna iya mu'amala aure, wata kuma tashin tashina za ta yi wannan magana ma ba a fara tado ta. Ina ba to kowace mace kuma halinta ke sa a zanna da ita, ina fata an fahimta. To ina da tambayar da zamu rufe da ita sai mai magana alwala ko? Na farko yana magana akan alwala, wasu suna wanke hannu sannan su zo su wanke huska su yi kaza. To karanta mana dai alwala a Qur'ani kawai sai mu rufe da wannan.
Sun zo da wani bayani.
Eh, akwai mai hidda kai, akwai mai hidda kai. To wannan ya aka dawo kan wannan tambayar bayan ga mai hidda kai da shi aka karanta tambayar shi. Wa mai dota? O arama ne mai dota.
In ka kai azumi in baka hidda kai ba azumin ka.
Eh, to sai na hidda kai. Na hidda kai shine ake cewa idan mutum ya kai azumi, na karanta shi a rubuce amma ba a Qur'ani ba, cewa idan mutum ya gama azumi to sai ya yi zakka kono, shine hidda kai din dai. Akwai mudun nabi, wani dan mudu ne, za a ce duk yaron da ya zan baligi gidan sai an hidda mashi wannan kwano guda na wannan sa'i, in ba haka ba za a rataye azumin shi, shi mai gidan da kuma wannan wanda ba hidda mawan ba. Saboda haka azumin kawai bai tahiya sai ranar da kai wannan hidda zakka kono. To ai ba gane ba ne, hidda kan shi liman ne ke so a hidda kan shi daga kangin sallah, a hidda mai kan shi, ya sa kan shi cikin hidima, saboda haka a hidda ma liman kan shi daga kangin nan da ya shiga. Saboda haka zakka konon nan ba ta kwata-kwata. Kai mumini abinda aka saka kowane lokaci sadaka, duk sanda Allah ya baka dama, ba sai ka kai azumi ba. In ka kai azumi kai daidai ne, in baka kai azumi ba kai daidai ne, in a kowane wata kai sadaka daidai ne. Amma a ce azumi wai an kama shi an daure, ai akwai abu na ma'ana, akwai abu na hakika, akwai abin da ake gani, akwai wanda ba a gani. Kamar da ɗazuma Allah ya kawo mana bayanai na ilimi, yake cewa mutum zai iya cewa zan je kasuwar Dankama, amma ya san cewa kasuwar Dankama ba yadda za a yi ta amfani da shi sai in akwai mutane. Saboda haka yana magana ne akan mutane, kaga magana ce ta ilimi. Don haka a nan shi ma azumi akwai abu na hakika, akwai abu na wanda ba a ganin shi. Abu na hakika, alal misali, yanzu sai na ce waya handset, ita ana iya ganin ta, ana iya taɓa ta. Inji na lasfika ana iya ganin shi, ana iya taɓa shi. Sai na ce makirfo ana iya ni, ana iya ganin shi, ana iya taɓa shi. Sai na ce hankali shi ba, to dalilin ban gan shi ba sai in ce ba shi, akwai shi. To sai shi ma azumi ana iya ganin shi, ana iya taɓa shi, to kuma ka ce ba shi. To sai aka ce wai za a kama azumin naka a ɗaure, a rataye shi, abinda ba a ganin. Saboda haka magana wannan ko gaba za ta ida kaiwa ba. Ja mana aya alwala mu rufe da ita. Ya ayyuhal ladzina amanu idza
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Gaban.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Ya isa. Farillan alwala guda biyar ne. Farko tsarki na cikinsu, na biyu wanke huska, na uku wanke ni hannu ilal marafiki, sai ni na hudu wamsahu bi ru'usikum, shafa kai, na biyar wa arjulakum ilal ka'abaini, wanke kafa. Ta Allah ta kare. Ina fata an fahimta. Anan za mu yi addu'a, muna fata Allah ka kara mana taimako. Na to Allah shi taimake.